Dole za mu samu matsala. Malam Abdullahi, raina ya ɓaci wannan report ɗin da na gani. Raina ya tukunzuma, sai ka yi haƙuri da ni yau. Saboda ina kallon yaranmu shaye-shaye ya hallaka su. Satan waya ta hallaka su. Rashin aikin yi ya hallaka su. Gwamnoninmu kullum sai dai a kama wannan yayi badakala, an sace biliyan 6.5, an sace biliyan kaza, ba abin da suke banda wawasa kuɗin mutane. Ga can wancan kullum suna can suna gina ko suna sata a Legas. Ai kai ka san suna gina mutanen su. Wa zai damu da satar da suke? Yanzu wannan kamfanin da aka yi a Legas ba a Kano ya kamata a yi ba? Yanzu yaran nan da kake da su 'yan ƙofar Wambai, mutanen da idan suka kera ma takalmi ba za ka ce dan nan ba. Masu mulke da jihar Kano din ai ba su da tunanin da ya kamata a ce sun yi kafin su je su gayyato wani. Kuma girman kai irin nasu ba za su iya zuwa su ɗauki wanda ya sani ba a matsayin ya zama consultant nasu. A'a, sai su ce ai su sun sani, kowa suna da shi. Ina suke da mutanen? Su waye wannan 'yan mayangun wanda za su iya kawo muku abin da ci gaban da ake buƙata? Ba su iya ba. To, na farko dai kuskuren da mu muke, musamman in na ɗauki, ba zan ce arewa ma, ka ɗauki jihar Kano wadda aka santa da kasuwa. Ka gane?
Na'am.
Kuskuren da muke, ba ma zaɓar mutanen da suka san kasuwa. Sai mu zaɓi mutanen da ba su san ya za su iya sama wani aiki ba, domin su ba su taɓa matsalar aikin yi ba. Saboda inda sun taɓa matsalar aikin yi, sun iya sama wasu aikin yi, sun yi kamfanonuwa ko kuma sun yi aiki a kamfani masu zaman kansu. Ka fusanta?
Na'am.
Sun san yadda ake iya generating a sama wa mutane aiki. Ko a'a, sun san yadda suke kasuwanci su sama wa mutane aiki kuma su ci riba. Yanzu misali kamar Alhaji Aliko Dangote. Shi ya san yadda zai yi kasuwanci ya amfani ya ɗauki ma'aikata aiki su samu aikin yi kuma ya mai da ribarsa. To yanzu ka ɗauko wannan ka kawo shi ka ce ka bashi gwamnan Kano, ko ka kawo shi ka ce ka bashi shugaban ƙasar Najeriya. Me kake tunanin zai faru? Dole ka ga abubuwa. Na farko, gwamnonin da muke zaɓa yawancinsu zaka ce suna da jahilci ma na tarihin tattalin arzikin jihohinsu. Ba san meye ginshiƙin kasuwancin jihohinsu ba. Yanzu duk wanda yake da tarihin tattalin arzikin jihar Kano, in ya zo ya zama gwamnan Kano, in ka kalli tuta, abokina yana ta yawan faɗa, in ka kalli tutar jihar Kano, masarautar jihar Kano, zaka ga tambari ne na baba. Watan baba ɗin yana gaya ma wannan inda ake rini, yana nuna ma, yana symbolizing cewa Kano tana tare da albarkatu na masana'antu. Wannan masana'antun sun hada da jima ita wannan da gwamnatin Lagos za ta yi, ya hada da wannan abin na yake suna ita rini din, ya hada da saƙa, ya hada da ɗinki, irin waɗannan ƙananun abubuwan duk ya haɗo su. So don haka idan da za ka zo ka yi wannan abin, ka zo ka haɓaka shi a Kano, yanzu wannan kamfanin da aka yi a Lagos ba a Kano ya kamata a yi ba? Yanzu yaran nan da kake da su 'yan ƙofar Wambai, mutanen da idan suka kera ma takalmi ba za ka ce ɗan nan ba, me ka suke buƙata? Abin da kawai suke buƙata, ka zo ka ƙara ba su training na sababbin injinan da ka kawo, shikenan ka ɗora su akan aiki. Yanzu an gaya ma cewa zai samo wa da mutum kai tsaye, zai samo wa da mutum 10,000 aiki. Yanzu imagine wannan masu kwacen wayar da masu shaye-shayen nan da masu waye ɗin nan, dukkaninsu a jihar Kano sun kai 10,000? Ba su kai ba. To yanzu ka kwashe su ka ce ka zuba su a cikin wannan kamfanin da zaka a ce Kano ce ta gina, ka zuba su a ciki, ba shi kenan ka sama musu abin yi ba? Ka je ka ɗauko ƙwararrun wanda suke, muna da ƙwararrun mu, ba wai ba mu da su ba a nan Ƙofar Wambai. Yanzu ba kai wasa ba, kana nan za a zo an ga ɗauke 'yan Ƙofar Wambai ana kai su Lagos a matsayin wanda za su je su yi aikin. Kana nan Kano sai a zo a ce ai to tunda muna da ƙwararru wanda suka iya, ko a zo nan Lagos ko a je Aba, ɗaya daga cikin wajen dole sai sun ji, tunda suna neman su kawo wanda suka iya. Ka fuskanta? So ire-iren wannan abubuwan su ne ginshiƙin tattalin arzikin da idan ka yi, wallahi ka yanzu ka duba ga duk kamfanin da zai ɗauki ma'aikata 10,000, to billahi lazi revenue ɗinsa sai ya riƙe local government guda 30. Eh, revenue ɗinsa kawai wallahi sai ya riƙe local government guda 30. To me za ka yi? Saboda kasuwanci da kake gani yanzu, fatan nan da zaka je ka siyo ta a ₦1,000, idan ka sarrafa ta, duk takalmi ɗaya kafa ɗaya za a ce da shi sama da ₦70,000. Ka fuskance ni? Fatar da ka siyo 1,000, ba 1,000 wacce ake sayarwa ba, ta yi tsada 2,000. To takalmi kafa ɗaya, akalla kowace fata ɗaya za ka iya yin kafa guda 5 zuwa 10, ya danganta da kyan fata. Ka sai da kowace kafa ɗaya ₦80,000, 70,000. To yanzu maganar da kake yi na agriculture ɗin ma, wannan ai shi ma magana ne na noma ɗin, by product ne na noma, domin kiwo kai ka samar da dabbobin. Ka san da cewa sun shirya yin inda za su ringa kiwon su killatacce, ba wai irin kiwo wanda yake na yawo ba. Za su ringa noma wa'annan awakin da tumakin da shanun. In ya so kaga fatan ma ba sai sun zo arewa za su ya ba, za su ringa samar da fatan su, za su ringa samar da naman su. Duk wannan suna da wa'annan tunaninnika, amma mu nan mun zo daga faɗan masarauta sai faɗan siyasa wanda ba shi da amfani.
Amfani ba zai amfana da mu ba, ba zai amfana da matasan ba. Kuma duk majalisar da kaje a yanzu, banda maganar wancan dan siyasar da wannan dan siyasa, ba abin da ake yi. Ba wanda zaka je yana maganar yaya za a yi ci gaba in ba irin wa'annan gidajen rediyon naku masu albarka ba, wanda kullum suke so a ringa ɗauko masana a ƙara faɗakar da al'umma, a faɗakar da gwamnati. To ka ɗauko mutum wani injiniyar ruwa ne, inda ake samar da aiki ko inda ake kafa kamfani bai sani ba. Wani kuma ka ɗauko shi banda aikin fayil ba abin da ya sani, yanda ake samar da aiki da yanda ake abin nan duk bai sani ba, bai san yanda ake kasuwa ba, bai san yanda ake siya ba, bai san yanda ake siyarwa ba. Ai ba yanda za a ka iya kawo mutumin da kullum fayil ya sani wai ka ce zai ma tunani kamar yadda mutane 'yan Legas, mafi akasarin 'yan Legas ɗin nan fa yawanci a su fa ba su yi aiki a gwamnati ba. Ya kamata ka sani dukkaninsu a kamfanonuwa suka yi aiki. Kamfani kuwa wallahi kamfani ba zai yarda ya aikin kwana 5 da kai ba idan kana ba shi riba, in kana ba shi faɗuwa. Ka fahimce ni? Yanzu ka ɗauki wanda ya fara gwamna daga 99, wanda ya ɗora foundation ɗin, wanda shi ne shugaban ƙasa a yanzu. Amma Mobile ya aiki a oil and gas, ya aiki a counter ne. Sai ka ɗauki wanda ya biyo bayansa, Fashola. Fashola da kamfanonuwa yake aiki a matsayinsa na lauya, bai taɓa aiki da gwamnati ba. Sai ka ɗauko Ambode. Ambode shi ma a kamfanonuwa ya aiki, bai aiki da gwamnati ba. Sai ka ɗauko shi kansa wannan gwamnan da yake a yanzu, bai aiki da gwamnati ba, ɗan kasuwa ne wanda ya san kuma yadda ake harka da kamfanonuwa. Ya ba zai ringa ma tunani wanda kullum zai gina Lagos ba? Shi yasa dole dole za mu samu matsala. Malam Abdullahi, raina ya ɓaci wannan report ɗin da na gani, raina ya tukunzuma. Sai ka yi haƙuri da ni yau, saboda ina kallon yaranmu shaye-shaye ya hallaka su, satar waya ta hallaka su, rashin aikin yi ya hallaka su. Gwamnoninmu kullum sai dai a kama wannan yayi badakala, an sace biliyan 6.5, an sace biliyan kaza, ba abin da suke banda wawasa kuɗin mutane. Ga can wancan kullum suna can suna gina, ko suna sata a Legas, ai kai kasan suna gina mutanen su. Wa zai damu da satar da suke yi? Yanzu kaga wannan gwamnatin ba ta yi abin arziki ba, ba ta sama wa mutane makoma ba. Kuma ka san wani abu da suke yi in sun kafa wannan kamfanin fa, ba wai barin su suke na jiha ba, saboda nan da nan sai ya lalace. A'a, abin PPP suke yi, abin da ake kira public private partnership, wanda za su zo yanzu sai su kuma sai su yawa da 'yan kasuwa hannun jari, sai su ba su damar gudanar da harkar kamfanin. Shikenan sai ya kasance ita hannun jarin ta bai wuce kaso 40 ba, ko kaso 30 ko kaso 20, sai ta bawa 'yan kasuwa, kuma kowa ya zo ya zuba hannun jari, ya zo ya sai wajen. Kuma kana ganin abin da aka ce za ta ringa generating duk shekara, za ta ringa generating dala miliyan 250. To dala miliyan 250 da na ce ma za ta riƙe local government 30, ka je ka lissafa ta ta koma kan dala, kan ta koma kan naira. Abinda kamfanin zai samar ba wai ma dala miliyan 250 ɗin da kake gani ta isa ta riƙe jiha. Dan ko jihar Kano bana tunanin tana samun dala miliyan 250 a shekara. Yawwa, to don haka kaga idan jihar Lagos za ta iya kamfanin da zai iya mata generating kuɗi dala miliyan 250, amma gwamnoninmu na arewa kullum suna bacci. Wannan shine nuna ma cewa su kansu masu riƙe da jihar Kano din ai ba su da tunanin da ya kamata a ce sun yi kafin su je su gayyato wani. Ko su ne ka zo ka ce musu ga su su zo su sa hannun jihar a jihar Kano, ba su zuba ba yi. Saboda ya za ka to ya za ka zo kai kamfani ba wutar lantarki, wa zai zo? Yanzu misali kamar wannan kamfanin da kake cewa za a zo a kafa a nan wajen, in za a zo ma a kafa shi, shi wannan kamfanin na sarrafa fata, ya za a zo a yi shi babu wutar lantarki? Duk wani kamfani da kake so ka ce za ka zo ka yi shi, ko na agriculture ne ko na waye, ya za a yi ka zo ka yi shi ba wutar lantarki? Wani tunani jihar Kano take da shi wajen samawa jihar Kano mafita akan wutar lantarki domin masana'antu su ci gaba, mutane su samu aikin yi? Kano tana da wani plan, tsararren plan wanda ta shirya, wanda kawai za ta yi ta ce nan da shekara 5 nake so na yi wutar lantarki na ta dindindin, yanda za ta yi ta attracting investors, ko ita yanzu za ta fara zuba hannun jari ta wutar lantarki ta kanta, ko a'a ta kira wasu 'yan kasuwa wanda suke manya-manyan 'yan jihar ta su zo su kafa kamfanin wutar lantarki domin a samo wa da ma'aikata, a samo wa da wannan. Duk tana da wannan? Babu, Alaji. Sai mun yi wannan maganar a gidajen kafafen yaɗa labarai sai ga sun saci idea, kuma sai su je su kasa implementing ɗinta. Ina magana da muka yi ta kai ai kasuwa online, ina gani har sun ɗauki idea. To mu muna murna su ɗauka ɗin, muna murna su ɗauka ɗin su ringa aiwatarwa, amma da ita ba idea su bace, kuma girman kai irin nasu, ba za su iya zuwa su ɗauki wanda ya sani ba a matsayin ya zama consultant nasu. A'a, sai su ce ai su sun sani, kowa suna da shi. Ina suke da mutanen su? Waye wannan 'yan mayangun wanda za su iya kawo muku abin da ci gaban da ake buƙata? Ba su iya ba.
Yanzu dai gashi jihar Lagos ta kafa ta Kaddamar har ya fara aiki na samfur kamar yadda aka gani a katafaren kamfanin sarrafa fata da zai rinka samar da takalma, jakankuna, agogo da sauran kayayyaki na ado da kawa. A daidai lokacin da kamfanonuwan fata a jihar Kano, musamman yankin Sharaɗa, Challawa, dukkaninsu kusan suna nema su zama tarihi, kamar kamfanin nan na Bata da kuke ba mu tarihinsa. Yanzu ina makomar Kano a harkar fata da sarrafa ta? Za a iya cewa Lagos ta ƙwace harkar fata, noman ma kuma gashi can da kiwo ta sake wafta?
Yanzu ɗin da nake zaune da kai, ina Bompai Industrial Area, kusa da ni katanga ɗaya ce da railway ya raba mu sai kamfani na fata wanda ina jin ya fi shekara 25 da rufewa. Magana da nake ma, taku ba zan yi taku 20 ba zan shiga kamfanin yanzu a inda nake ma muke wayan nan da kai. Amma ya fi shekara 25 da rufewa. Me dalili? Babu wutar lantarki. Me dalili? Manufofi na gwamnatin tarayya da na gwamnatocin jihohi ba sa taimakawa irin wannan kamfanonuwan su tashi.
Kuma ma'aikatar kasuwanci ta jiha ba ta yi wani abu ba kada a rufe?
Yo, me za ta yi? Su sun san ma me ake yi ne? Ko ko su 'yan kasuwa ne wanda ce ma'aikata? Ko ko sun fuskanci ma me ake nufi da industry? Eh, me za su iya yi? Sun ma san lokacin da ake rufewa? Yanzu ka tambaye, suna da ƙididdigar information cewa ga kamfanin da ya rufe, ga dalilin da ya sa aka rufe? Suna da wannan sahihan bayanan? In ka je wajen zaka iya samu? Amsa shine babu. Ai ba mu ɗauki abin da muhimmanci ba.